Ya ’yan uwa, ku sani Ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'aninsu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya dace da yau muna 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam na da 1442, daidai da yau muna 19 ga watan huɗu, shekara ta 2021 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Mamman Barda a cikin wannan gari na Katsina, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba muna gabatarwa. Kuma a jiya mun tsaya akan aya ta 18 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 19, wato daidai faɗar Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. واللذان يأتي وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Na'am, waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya fara su da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha.
Baya halatta a gare ku ku gaji mata bisa ga tilasti. Wala ta'dhuluhunna, sannan kada ku kuntata musu, kada ku hana su wato ainihin wasu damammaki nasu, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ya zama kun rabauta da wani ɓangare na abin da kuka ba su na sadaki, ma'ana dan ya zama sun tilastu zuwa gaba ku dama na wato na ainihin rabuwa da ku akan wani abin da za su ɗauka su ba ku. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai idan sun zo da alfasha wadda take bayyananna. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, sannan ku yi rayuwa da su da kyakkyawan abu, da abin da yake sananne a shari'ar musulunci ta ɓangaren kiyaye musu haƙoƙinsu. Fa in karihtumuhunna, idan kuka kyamaci zama da su, kuka ƙi su, fa asa an takrahu shay'an, akwai sa ran cewa kuna iya ƙin wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi mai yawa a cikin wannan abun wanda kuka kasance kuna ƙi. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kuma kuna son musanya wata mata a madadin wata mata, ku saki wannan ku auri wannan, ku cire wannan daga ɗakinta ku maye gurbinta da wata, wa ataitum ihdahunna qintara, sannan kun ba ɗaya daga cikinsu, ma'ana wadda kuke so ku rabu da ita ɗin, kun ba ta dukiya mai yawa a matsayin sadaki. Fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku sake ku karɓi komai daga cikin abin da kuka ba su ko abin da kuka bata. Allah ya ce a ta'khudhunahu, shin za ku karɓi wannan buhtanan a matsayin zalunci, wa ithman mubina, da kuma sabo laifi wanda yake bayyananne. Wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya za ku karɓi wannan wato abin da kuka ba su ɗin a matsayin sadaki? Wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, alhali sashen ku ya kusanci sashi, tsakanin ku da su an samu mu'amala ta auratayya. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, sannan sun ɗauki wani alƙawali mai ƙarfi tsakaninku da su wanda aka tabbatar da shi a sakamakon umarni na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma al'amarin da ya shafi waɗannan, wato al'amarin da ya shafi auratayya. Waɗannan ayoyi ka iya cewa ci gaba ne da tattaunawa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake yi game da abin da ya shafi hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da ainihin abin da ya zo a farkon wannan sura mai albarka na halittar maza da mata daga asali guda ɗaya. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tsara wato alaƙa ta zumunta a tsakaninsu da ‘yan uwantaka, wanda a farko-farkon sura Ubangiji ta'ala ya ja hankali game da laifin da ke cikin zaluncin da ake yi na cutar maraya da kuma cutar mata ko zaluntar su, haka nan mata waɗanda suke marayu. Sannan Allah ya tattauna akan rabon gado da kuma alaƙoƙin da ke akwai na wato waɗanda ke akwai tsakanin miji da mata da sauran waɗannan hukunce-hukunce waɗanda dukkan suna nuna wato kulawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da mutuntaka ta ɗan adam da kuma girmama ɗan adam. Tunda dama Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mun girmama ɗan adam a wanda muka halitta a wannan aban, wato aban wannan ƙasa da ainihin mutane suke rayuwa a cikinta. To waɗannan ayoyi kamar wani ɓangare ne na abin da ya shafi girmama ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala ya. Shi kuma yana ɓangaren abin da ya shafi wato girmama ɗiya mace da kiyaye mata haƙoƙinta. Sannan a daga bayan waɗannan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala zai tattauna akan abin da ya shafi matan da aka haramta a aura bisa ga tsari na dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka waɗannan hukunce-hukunce da suke ƙunshi a cikin waɗannan ayoyi masu albarka kusan hukunce-hukunce ne waɗanda suke da alaƙa da abin da malamai suke kira da suna al'ahwalu shakhsiyya.
Wato abubuwa waɗanda sun shafi mutuntaka ta ɗan adam a cikin wannan duniya. Wannan aya ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ta da wani irin umarni na musamman da ya kira ga waɗanda suka yi imani da Allah, wato da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su da sifar imani, ya kuma gaya masa abubuwan da ba su halatta su aikata ba. Da haka waɗannan ayoyi tun daga wannan aya ta 19 har zuwa kusan aya ta 28 sun ƙunshi wasu ɓangarori na hukunce-hukunce har kusan guda huɗu. Wato ɓangare na farko shine abin da ya shafi karamatul mar'a wastiqlaluha bi nafsiha wa maliha, wato karramawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma mace da kuma tabbatar mata da cewa tana da iko ta kaɗaita da dukiyarta da kuma kanta, cewa ita ɗin a karan kanta wani abu ne, sannan dukiyar da take mallaka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta dama tana iya tsayuwa da wannan dukiya a matsayin tata ce. Allah ya ambata wannan tun daga wannan aya ta farko har zuwa inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. To kashi na biyu a waɗannan ayoyi masu albarka su ne ayoyin da suka tattauna akan wata matsala da ake ce ma al-muharramatu minan nisa, wanda muka ce yana da alaƙa da al-ahwalu shakhsiyya. Sannan sai kashi na uku shine abin da ya shafi nikahul ima, auren bayi, hukunce-hukuncen shi. Sannan sai kashi na huɗu shine wasu dangin ƙarin bayani ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya da kuma dangin wa'azuzzuka waɗanda Allah ya goya su a ƙarƙashin wannan. Wannan aya ta farko za mu ga cewa akwai hadisi da al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. A cikin faɗar Allah maɗaukin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Abdullahi dan Abbas yake cewa sun kasance a jahiliya, idza mata ar-rajulu kana awliya'uhu ahaqqu bi imra'atihi. Idan mutum Allah ya karɓi rayuwar shi, to waliyan shi, majibintan al'amuran shi, su ne suka fi cancanta da su gaje matar shi wadda yake yana aurenta. In sha'a ba'dhum tazawwajaha, idan wani ya ga dama daga cikin su sai ya aure ta. Wa in sha'u zawwajuha, in kuma suka ga dama sai su aurar da ita. Wa in sha'u lam yuzawwijuha, in kuma suka ga dama sai su ki aurar da ita. Don haka su ne suka fi cancanta da su riƙe ta kuma su yi hukuncin abin da suke ganin ya dace, wato madadin a ce za ta koma wajen iyalanta da danginta da iyayenta, su ne za su zama sun ci gaba da kula da al'amuranta. To a zamanin jahiliya al'amarin ba haka yake ba. Mutane suna rayuwa ne a bisa ga tsarin cewa idan mutum Allah ya karɓi rayuwar shi, to 'ya'yan shi da sauran dangin shi su suke da haƙƙi da matan shi. Shi yasa ma a jahiliya ɗin mutum yana iya auren matar baban shi. An fahimci wannan ko? In ya ga dama ɗa ne ya gaji mahaifin nashi, to sai ya ware mahaifiyar shi ita ce kaɗai ba zai aura ba. Amma duk sauran matan ya ga dama sai ya aure su, in ya ga dama ya aurar da su da kuɗin da ya ga dama, ya yi sassauci ya ragowa yadda ya ga dama, sannan in ya ga dama kuma ya bar su a zaune a gidan ba tare da aure ba, su ci gaba da rayuwa a haka, zaɓin shi ne. An fahimci wannan? To da Allah maɗaukin sarki ya zo da addinin musulunci, sai Allah ya soke wannan hukunci. Don haka nan sai wannan aya mai albarka ta sauka, in ji Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Sannan akwai riwaya daga Sahal ibn Hunayf radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa lokacin da Abu Qais ibn al-Aslat ya rasu, sai ɗan shi ya yi nufin ya auri matar shi. Ya ce wa kana zalika lahum fil jahiliya, sun kasance suna da wannan damar a lokacin jahiliya kafin zuwan addinin musulunci. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da la yahillu lakum an tarisu nisaa karha, baya halatta a gare ku ku auri mata akan tilasti. Idan muka lura al'amarin gado, kamar yadda muka karanta ayoyin da suka wuce a baya, al'amarin gado kamar wato bayar da haƙƙi ne na cancantar mallakar Wani abin da mamaci lokacin yana raye yake mallaka, lokacin da Allah ya karɓi rayuwar shi sai ya zama abin ya koma zuwa ga wanda zai gaje shi. To da haka sai ya zama abin da yake da alaƙa da dukiya ya fi ƙarfi a cikin wannan. To a wannan lokaci na jahiliya sai ya zama sun tsallake dukiya har an kai ga zuwa ga sauran kayan mamaci, wato abin da yake mallaka na matan da yake aure. To da haka sai suka ɗora mace a matsayin dukiya, alhali kuma mace ta fi ƙarfin dukiya ta fuskar daraja da kima. Da haka zuwan da addinin musulunci ya yi ya shar'anta waɗannan hukunce-hukunce, sai ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya soke wannan hukunci, wanda su mutanen Madina, wato mutanen al'ansar kenan, sun kasance suna gudanar da wannan tsarin akan zaɓi. Amma mutanen Qurayshawa, mutanen garin Makka, tun a jahiliya ɗin su kusan sun tsara abin akan tilas, cewa matuƙar mutum ya rasu, to wanda zai zama ya gaje shi ta fuskar dukiya shine wanda zai ainihin gaje shi ta fuskar wato ainihin matan da yake aure. Wannan kuma za mu lura babu shakka akwai nau'i na bautarwa irin ta zamanin jahiliya, wanda ta yi kamanceceniya da dangin bautarwar da ake wato bayan addinin musulunci ya zo, amma kuma an waye gari cewa matan a wasu yankuna na duniya ba sa da haƙƙi da ‘yanci da daraja irin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba ainihin mata a tsari na addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Allah ya tabbatar ma ɗan adam cewa wato akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin shi da ɗiya mace, tun da in kun kula a farkon sura ma Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha, ko ba haka ba? Sannan kuma a suratul Rum Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyin Allah yanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitta muku matanku daga jikinku don ku samu natsuwa da su ta fuskar zamantakewa. Sannan Allah ya sanya ƙaunar juna da tausayi a tsakankaninku, wato bayan Ubangiji ta'ala ya ƙaddara wannan tsarin na halittar wato ainihin matar Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga gangan jiki na Annabi Adam, to sai Allah ya tsara cewa ita ɗiya mace tana matsayin abokiyar zama ne a cikin wannan duniya tsakaninta da ainihin ɗa namiji. Don haka ba baiwar shi bace, ba kuma kayan sayarwa ba ne, ba wani abu ne wanda ƙimar shi ba ta wuce ƙimar abin da za a iya ɗauka a kai kasuwa a saida ba a amshi kuɗin da ake da buƙata, kamar yadda a jahiliya suke wa mace irin wannan kallon. Ko da ba su saida ta ba to amma suna mata wani kallo na tozarci da wulakanci tun ma lokacin haihuwa. Suna jin cewa idan aka haifa mutum ɗiya mace to an haifa mishi matsala. An fahimci wannan? Tunda Allah da kanshi ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih. Sai zo yana shawarwari a yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Allah ya ce sa'a ma yahkumun. Idan aka yi ɗaya daga cikin su bishara cewa an haifa maka ɗiya mace, to zalla wajhuhu muswaddan, sai huskar shi ta baki kirin, wa huwa kazim, yana cikin bakin ciki. Yatawara min alqaumi, sai ya riƙa babboyewa daga barin taron mutane, wai saboda min su'i ma bushira bih, saboda mummunan abin da aka yi mishi bishara da shi. Sai ya dawo yana shawara da zuciyar shi, a yumsikuhu ala huni, shin ya riƙe wannan ɗiyamacen a bisa ga ƙasƙanci na rayuwa? Kullum a riƙa nuna gidan shi a ce ɗiyamace aka haifa, ya riƙe ta akan wannan tsarin? Am ya dussuhu fi turab, ko ya je ya turbuɗe ta a cikin turbaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ala sa'a ma yahkumuna, abin da suke hukuntawa yayi muni. Kun ga shi yasa ayoyin da suka gabata Allah yake cewa aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Domin ai so da dama mutum za a haifa mishi ɗiya mace, yana hangen kamar an haifa mishi wahala, kila ta zama sanadiyya alkhairin shi a duniya da lahira, ko ba haka ba? Ta zama sanadiyya har ma arzikin shi a nan duniya. Domin ai babu wanda ya ce ɗa namiji kaɗai Allah yake ba arziki. Allah yana iya tula mata arzikin da baka tsammani, kuma kai ma ka shiga cikin rigar arzikinta. Sannan Allah yana iya bata wata alfarma ta musamman, ka shiga cikin alfarma kai ta watayawa kana samun biyan bukatunka na rayuwa, a daidai lokacin da ɗa namijin da ka so ya zama shine kake so a gaban idonka ya zama lalatacce, tambaɗaɗɗe, mai ɗauko maka magana, mai jawo maka matsala.
A daidai lokacin da kuma wannan za ta koma tana jin kanka, ko da ko abin da take mallaka bai taka kara ya karya ba, kaga wannan alkhairi ne tsakaninka da abin da ka haifa. Shi yasa duk abin da Allah ya baka ka yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ka gamsu da cewa tsari ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah shiga na da mu. A cikin ayar a hani na biyu Allah ya ce wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Al'adlu suka ce shine al-man'u wal habs wat tadyiq, wato hanawa da tsarewa da kuntatawa. Abinda ake nufi, kada ku tsare mata a cikin gida, ku kuntata musu, ku munana mu'amala ku tsakaninku da su, dan su shiga cikin halin su yasu har su ji cewa ya kamata su kwaci kansu daga hannuwanku na su ɗauki ainihin dukiya su baku a matsayin hul'i. Babban dalilin da yake nuna cewa ana nuni zuwa ga hul'i, kuma zancen ana magana da su mazajen ne masu auren matan, wato da Allah ya ce litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Litadhhabu yana nufin dan ku tafi, amma abin da yake nufi a nan dan ku rabauta, dan ku cancanta, bi ba'd ma ataytumuhunna, da wani ɓangare na abin da kuka ba su. Riwaya ta zo wato ainihin duk da cewa akwai riwaya ta hanya mai kyau daga Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yarda, wanda yake cewa wala ta'dhuluhunna, ya ce la taqrahuhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, ya'ani ya ce abin da ake nufi ar-rajulu takunu lahu al-mar'a, mutum ne zai zama yana da wata mata a ƙarƙashin shi, wa huwa karihun li suhbatiha, yana ƙin zama da ita, wa laha alaihi maharun, sannan akwai sadaƙinta a kan shi wanda bai riga ya bata ba, fa yadurru biha litaftadiya, sai ya ci gaba da cutar da ita dan ta nemi fansa a madadin wannan sadakin, ta ce ita tana ganin alaƙa ƙyala wannan sadakin a sallame ta ta kama gabanta. Amma malamai suka ce duk yadda abu ya je ya dawo, wannan abin da ya shafi cutarwa ɗin wato abu ne wanda yana iya fitowa daga miji, kuma yana iya fitowa daga wato ainihin waliyan ita matar, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa mana a suratul baqara dangane da su waliyan ɗiyamace cewa fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Wannan ya nuna kenan kuntatawa ana iya samun ta ta bangarori guda biyu, ana iya samun ta ta ɓangaren miji dan ya tilasta mata ya amsha abin da ya bata na sadaki ko kuma abin da ke kan shi wanda bai riga ya ba da ba, tunda dama akan yi aure bashi. Sannan kuntatawa tana iya fitowa daga ainihin waliyan ita wannan ainihin wato mata. To a nan Allah sai ya togaciya ya ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai idan sun zo da alfasha wadda take bayyananna. Idan mace ta zo da alfasha bayyananna wadda ba za ta yi wato tare da wannan alfashar a ci gaba da zama da ita ba, to malamai suka ce ya halatta miji yana iya tilasta mata a kan ta fanshi kanta su yi hul'i a tsakanin shi da ita, wato ta ba shi wani abu na dukiya ta fanshi kanta ya zama ya sallame ta. Shi yasa wajen magana alfasha din ma malamai suke maganganu guda biyu. Wasu malamai suka ce ana nufin annushuzu ala zawj, wato shine kin yi ma miji biyayya. Akwai lokacin za ka ga an wayi gari mata ta kangare ma mijinta, ba ta yi mashi biyayya dangane da ainihin wato zamantakewa su ta ainihin auratayya. Wanda kuma wannan riwaya ce da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas da Imam Qatada da wasu daga cikin malamai. A magana ta biyu dangane da illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, wasu malamai suka ce ana nufin wato zina, kamar yadda Al-Hasan da Al-Imam Ata da Ikrima da wasu malamai suka fassara. Amma dai abin da malamai suka ce shine shi lafazin alfasha a nan da ana iya fassara shi da waɗannan fassarori guda biyu. Ana iya fassara shi da wato rashin yi ma miji biyayya, saboda rashin yi ma miji biyayya yana iya bayuwa zuwa ga rabuwar aure, kamar yadda kuma ana iya fassara shi da zina. Kenan idan aka samu rashin yi ma miji biyayya, Miji ya ji cewa rayuwar aure ba za ta iya tafiya bisa ga wannan tsarin da ake tafiya ba, ba zai iya jurewa ba, ba zai iya haƙuri ba, sannan baya da dukiyar da zai samu damar ya je wani aure, to yana iya wato tilasta ma macen lalle cewa sai an bashi wani abu na dukiya sannan ya sallami ita wannan mata. Kun ga kenan wannan ya nuna al'amarin hul'i ba lallai ba ne ya zama ya biyo bayan buƙatar ɗiya mace. Yana yiwa ya zama buƙatar ta ne, yana yiwa ya zama kuma ba buƙatar ta ba ne, buƙata ce ta miji, amma a sakamakon abin da ke faruwa a tsakaninsu na rashin zaman lafiya ko kuma aikata alfasha ta zina, wanda ya ji ba zai iya ci gaba da ainihin zamantakewa da wannan mata ba. A ƙarƙashin wannan a cewa wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, ƙarƙashin wannan sai Allah ya goya da wa'ashiruhunna bil ma'ruf, wato ku yi mu'amala da su da kyakkyawan abu, kyakkyawan abu ta fuskar maganganu, kyakkyawan abu ta fuskar abin da ya shafi ayyuka da yanayin yadda ake gudanar da al'amura na zamantakewa ta yau da kullum. Kuma wannan haƙƙi ne na wajibi a kan miji dangane da ainihin matashi, tunda Allah da kanshi ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, suna da kwatankwacin abin da ke kansu na kyautatawa, wato abin da ya wajaba a kansu ya kuma wajaba a kan maza wanda za a sauke ya zama an ba su na haƙƙi a matsayin nasu. Da haka wajibi ne ya kasance an samu ainihin balance a tsakaninsu, a wannan ya girmama wannan, wannan ya girmama wannan, wannan ya mutunta wannan, wannan ya mutunta wannan, a samu wannan mutuntawa a tsakani. Yana daga cikin kyawawan halaye na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, fiyayyanku shine fiyayyanku ga iyalan shi, ni kuma ni ne fiyayyanku ga iyalaina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka yana daga cikin kyawawan halayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato kyakkyawan wato zama, jamilul al'ushra al'ishra. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yuda'ibu ahlahu, yana yin wasanni da ainihin iyalan shi, wa yatalattafu bihim, sannan yana tausasawa wajen mu'amala da su, wa yuwassi'uhum nafaqatan, manzon Allah yana yalwata musu ta fuskar ciyarwa, wa yudahiku nisa'ahu, yana zama ya dariya da matan shi. Wato har aka wayi gari Nana Aisha, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata yarda, take ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana rige-rige da matan shi, wato a cikin gida manzon Allah yana gudu tsere tsakanin shi da matan shi. Har aka wayi gari Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa wata rana mun yi tsere tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na tsere wa manzon Allah. To ana nan, ana nan, ana nan, har lokacin da jikina ya ɗan fara nauyi, na fara cin abinci mai gina jiki, jikina nama na ya fara taruwa, na fara nauyi. Sai manzon Allah ya ce to a zo a sake wannan ainihin rige-rige. Da aka zo aka yi, sai manzon Allah ya tsere mata. Ta ce fa sabaqani, sai manzon Allah ya tsere min. Fa qala, ya ce hadhihi bitilka. Manzon Allah ya ce to wannan sai a auna shi da wancan abin da ya faru a baya, ma'ana kamar yana so ya ce ni ma na rama. An fahimci wannan ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya sallaci sallar isha'i babu abin da yake tsayawa yana yi a waje a majalisa ko a hirarraki, yana shigewa gidan shi ne ya je ya zauna da iyalan shi a ci gaba da hira, ana tattauna abubuwa waɗanda suka dace a tattauna har zuwa lokacin da lokacin bacci zai yi. Kuma tunda har haka manzon Allah yake yi kenan, ya kamata ya zame mana ne abun koyi ko? Tunda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wannan ita ce kyakkyawar rayuwa ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To sannan sai Allah madaukin sarki ya ce fa in karihtumuhunna, idan kuka kyamaci su matan, wato kuka kyamaci zama da su, ba mamaki ku ne kuka tsara ku kyamaci zama da su, amma hakikanin al'amari ba su cancanci hakan ba. Sai Allah ya ce fa asa an takrahu shay'an, akwai sa ran ku zama kun kyamaci wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, sannan Allah madaukin sarki ya sanya wani alkhairi a cikin wannan abu, alkhairi mai yawa. Kuma kan mu manta Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ce la yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Kada wani mumini ya kyamaci wata mumina idan har ya ki wani abu daga cikin halayenta da ɗabi'unta, to ta yiwu daga baya kuma ya zama yana son wasu daga cikin halayenta. Zai wahala ka samu mutum gaba ɗaya a ce halayen shi marasa kyawu ne. A in ma ka kyamaci wani ɓangare na halayen shi, to lallai zai zama kana son wani ɓangare na halayen shi. Kuma haka ɗabi'a ta zamantakewa take ainihin tabbatarwa. Allah maɗaukin sarki ya ba mu dacewa. To sai Allah ya faɗa a aya ta gaba cewa wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Wannan aya malamai sun tattauna a kanta, kuma musamman lafazin qintara, wanda Allah yana magana cewa ne idan kuna son ku musanya wasu matanku da wasu matan, ma'ana mutum ya riga ya kwaɗaito akan yana so ya saki matar shi, kuma in ya saki matan yana so ya auri wata, sannan ya ba ita wadda ya aura ɗin dukiya mai yawa a matsayin sadaki. Wa ataitum ihdahunna qintara. Qintaran shine malan kathiran, dukiya mai yawa, dukiya mai nauyi, mai nauyi ƙwarai da gaske. Sai mutum ya zaɓi ya bayar da wannan kuɗi a matsayin sadaki. To tunda ya riga ya ba matar, Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku karɓi komai daga cikin wannan sadaki. Wato a nan malamai suka ce ita wannan ayar ba tana magana ne akan wato cewa a ya halatta ko kuma an saki ragama ga mutane su tsananta wajen sadaki ba, a daidai lokacin da kuma ayar ba ta hana a biya sadaki mai tsada ba. Allah sa kun fahimci mas'ala. Ana magana ne bisa ga kaddarawa cewa idan da kana so ka saki matarka kuma Allah ya kaddara ka ɗauki dukiya mai yawa ka bata, sai kawai rana ɗaya ka baka son zama da ita, to abin da ke faruwa shine za ka yi haƙuri da wannan dukiya gaba ɗaya matuƙar an samu alaƙa ta auratayya tsakaninka da ita. Domin dama ayoyi na Alƙur'ani sun tabbatar da cewa idan mutum ya auri mata ya kuma kusance ta, to wannan kusantar da ya mata ya cinye sadakin shi. Kun fahimci matsala? Sadakin shi ya riga ya ƙare. Don haka babu damar da yake da ita ta ya ce bari ya zo ya ɗauki wani kaso na wannan sadakin, ko kuma bai riga ya ba ta sadakin ba ya ce to za a zo a raba wannan sadakin. Baya da wannan damar, dole sai dai ya haƙuri da abin da ya riga ya ɗauka ya bata. Wannan ayar malamai suka ce a duk da ba ta nuna cewa a tsananta wajen sadaki, kuma suka ce ba ta nuna cewa a yi araha wajen sadaki, amma nassoshin da suka zo suka yi magana a kan sadaki a wato nassoshi ne daban a cikin hadisai na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikinsu akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa mafi albarka aure shine auren da aka samu a ɗawaine shi tana da ainihin sassauci. Duk auren da ya zama ɗawainiyar shi tana da sassauci, to wannan auren ya fi albarka. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma mun faɗa har a karatuttukan mu na farko cewa ba wai sadaki shine abin da ake ce ma ɗawainiyar aure kaɗai ba. Da ɗawainiyar aure duk abin da zai kai ya kawo a cikin al'amarin da ya shafi auratayya duka ana kiran shi da suna ɗawainiyar aure, duk da cewa a karon farko ya fi gazgatuwa a kan sadaki, saboda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma zamanin da ya zama an ɗauki aure da muhimmanci irin muhimmancin da ya dace da shi, sadakin nan shine abin da ake kallo a matsayin babbar ɗawainiya da ake gabatarwa a cikin aure. Tunda ai za ku ga manzon Allah ya aurar da mata da dama, wata an aurar da ita har ma aka ce ma wanda zai aure ta ya je ya kawo a zobe na bakin ƙarfe ko kuma ya kasa kawowa, ƙarshe aka aurar mishi da abin ita da abin da yake mallaka na hadda Alƙur'ani mai girma. Sai ya zama karantar wadda zai mata na ilimi ita ce ta zama madadin sadakin da zai bata. Ina jin mun taɓa ɗan yin wannan, mun taɓa ɗan yin fashin baki akan wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ban sani ba ko a karatun da muke a nan ne ko a wani karatu, saboda wasu sukan yi ma hadisin wata mummuna fahimta cewa idan aka ce ga wani ustazu za a auren mashi da wata ɗiya, wata ƙanƙararra ko Wata ta musamman son kowa ƙin wanda ya rasa, za a ba shi aurenta. Sai aka wayi gari bai da kuɗin da zai biya sadaki. Sai aka ce to ya je ya karantar da ita wasu surori na Alkur'ani mai girma a madadin sadakin da zai ba da. To wasu sai su kalli kamar ba a ba da komai ba, kamar ta zama diyar sadaka. An fahimci matsala? Har ma wasu ke ƙoƙari su kafa hujja da wannan hadisin akan auren sadaka. Kun san auren sadaka a wancan lokacin yar jahiliya da muka wuto kafin wato ainihin da'awar sunna ta yaɗu sosai a wannan ƙasa, mun wayi gari ana wani aure da ake ce ma auren sadaka. Shine sai a ba malami sadakar ɗiya. Ko da yana da kuɗin sadaki ba za a anshi kuɗin sadaki daga wajen shi ba, sai a ce an ba shi sadakar ta saboda shi malami ne. To ba wannan ake magana ba. Wannan ana maganar a wato ka kaddara ita wannan yarinyar bata iya suratul Fatiha ba, bata iya amma yatasaalun ba, bata iya qul a'udhu bi rabbin nasi, qul a'udhu bi rabbil falaq ba, aka ce zaka koya mata su ta iya a madadin sadakinta. Kun fahimci wannan? Babu shakka duk wanda ya san me ake ce makarantarwa ya san dukiya ce mai yawa aka tara a ƙarƙashin wannan. To ai mutane na ɗaukar 'ya'yansu su je su kai su makarantar tafizul Qur'anul Karim, su biya kuɗaɗe masu yawa. Ina jin akwai wata makaranta wadda ake biya kusan duk tam ake biyan wajen naira 250,000 a madadin a koya ma yaro karatu. Za a kai shi tun yana ɗan ƙanƙani. Ka san ko tun yana ɗan ƙanƙanin nan bai wuce irin su alifin ba'un da abin da ke kama da wannan zai koya a cikin 'yan tamataman farko ba, ko ba haka ba? Kuma za a biya wannan zunzurutun kuɗi. To in haka ne sai a ce kamata ya ustazu a biya shi kuɗin karantarwa shi, in ana ganin kamar ba wani abu ya ba da ba. A biya shi kuɗin karantarwar shi, a yi tsada. Mutum yanzu bai iya karatun komai ba, za ka koya mishi suratul Fatiha a shekara guda sai an yi sa'a gaskiya iya ta, ko ba gaskiya ba ne? Bai iya ko ta da baki ba, za ka koya mai suratul Fatiha. Yau ai wahalar da za ka sha in ba isa ba sai ka ji mutum yana cewa ni wallahi da ma kuɗi na biya aka riƙa biya koya ma yaran nan karatu. Ba akwai masu ɗauko extra lesson ana yi musu a gidaje ba? Su ɗauko ustazu yana koya ma yaran su. To me yasa suke ba shi kuɗi in ba su yadda cewa karatun ya fi ainihin kuɗin ba? Kun fahimci matsala? So don haka abin da aka ba da na wannan karatu a cikin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu malamai suka ce wannan sadakin shine mafi darajar sadaki a duniya. Sadakin da aka ba da wato iya littafin Allah, ko da ko ana fa ba da shi kyauta fi sabilillahi, kamar yadda ake yi a ƙasar mu ta Hausa, ko mutum zai zo ya tura 'ya'yansu makarantar Islamiyya. Dan ni har yanzu ban gamsu da cewa ana biyan albashi a makarantun Islamiyya ba. Da ko wata rana wani ya kawo irin wato matashi, muna an san naira 500 a ƙarshen ko a farkon kowane tam, wata makaranta can da muke da ita. Sai ya zo an ce bai biya kuɗin tam, bai biya naira 500 ba, ya zo yana ta faɗa shi kaza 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 kaza, wai duka duka ma so nawa ta zo a cikin wannan tam ɗin. Yana ce da shi to ya zo mu yi lissafi nawa nawa yake biya, ya ce 500. Na ce a cikin tam ana samun wata nawa? Ya ce wata 4. A cikin duk wata 4 za a koya wa matar shi, a cikin duk wata 4 za a koya mata kwana 5. Na ce cikin wannan kwana 5 da yake karatun yamma ne ana awa 1.5. Sai mu ce awa 1.5 so 20 kuma so 4. Idan ka lissafa waɗannan awoyin sai ka zo ka raba su akan naira 500, ka ga kowace awa ko kowane minti nawa ya kama. Idan keke da keke za a yi cewa abin da aka koya shi za a yi mai, shi za a yi mai, shi za a biya. Banda fa cikin karantarwar akwai ƙoƙarin cewa ta yi haƙuri da kai a cikin zamantakewar da kake da ita. Yau ka ɓata mata, gobe ka ɓata mata. Sun sha kawo mana koke a makaranta. Wata sai an tashi ta tsaya in tana gaya maka masifar da take fuskanta a gidan miji, Allah kaɗai ya san iyakarta. Za ka ce mata ki yi haƙuri, ki jure, ibada ce, ka jawo ayoyi da hadisai, duk waɗannan kyauta fa ne, extra baya cikin lissafi. Ko ba gaskiya ba ne? Ya fita lokaci, kuma ka yi ƙoƙari ka gamsar da ita ta ci gaba da haƙuri da zama da shi, duk a cikin naira 500. Da ne mai lissafi sai ya zo yana ta nadama, yana cewa don Allah ya haƙuri, shi wallahi ba haka yake nufi ba, ai shi ma ya san ilimi na da daraja. Na ce a wallahi tallahi baka san ilimi na da daraja ba. Saboda ka san ilimi na da daraja, ka je ka tambaya Malaman da suke koyarwa a university, awa nawa suke karantarwa a abin nan a cikin aji, nawa ake biyan su? Ka je ka samu professor a kowace university, awa nawa yake yi a sati, nawa ake biyan shi a wata? Kun fahimci wannan? Ƙimar ilimin ake kallo ake biyan abin da ake biya. Saboda me? Shi ilimi lokacin da za a ba da shi yana tattare da abubuwa masu yawa, yana gewaye da abubuwa masu tarin yawa waɗanda babu wanda zai ga ƙimar sai wanda ya san me ake ce ma ilimi. Saboda ko da a cire maka ƙayar jahilci, ko da a cire maka ƙayar gidadanci, in ma kana ganin ustazai ba su waye ba, to ɗan ɗebi wani ɓangare na rashin wayewar tasu za ta yi maka amfani watan wata rana. Sai ka je inda wayewar ustazan ce wayewa, kuma ka ɗan yi karatunka na islamiyya, kuma aka yi karambanin tura ka gaba kai sallah, aka yi dace ka ja musu suratul fatihan nan daidai, ko da baka san kabla da ba'adi ba, Allah ya rufa asiri aka yi sallan nan aka wuce lafiya lau. To mutuncin da kake da shi Allah kaɗai sai ya kashi. Kwamfiya me wanda ya zama baya da wannan, a lokacin zai gane kuran shi na dama. Na san lokacin da ake karatun musabaka, wallahi tallahi akwai yara waɗanda in suka zo suna karanta maka alkur'ani sai ka fashe da kuka. Akwai dattawa waɗanda na sani in suka je lokacin da yake ana irin musabaka tana da darajar da take da ita a irin wancan lokacin. In aka je aka zauna ana musabaka, akwai ƙananan yara da in suka zo ana jawo musu ayoyin alkur'ani, ni na san dattawan da na san su fashewa suke da kuka, suna hawaye, suna jin nadama a tattare da su cewa ga yaro ɗan shekara 3, 4, 5 yana fisgar ayoyin alkur'ani yana karanta su daidai, shi yanzu ko wuka ka ɗora mishi sai dai ta zarce, wallahi ba zai iya karanta maka aya biyu daga cikin abin da wancan ke karantawa ba. To amma ai ya gode ma Allah ko da ya zama ma yana jin wannan nadama tattare da shi, da ya zama ya tirsasa ma 'ya'yan shi yanzu sun hau wannan tafarkin, sai Allah ya sa shi cikin walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullum imrin bima kasaba rahin. Da haka muna magana akan magana sadaki ne ta ɗauke mai zuwa ga wancan matakin. Kuma na yi wannan bayani ne don ku fahimci cewa duk wanda yake kallon an karantar da alkur'ani a madadin sadaki, yana kallon kamar ba a ba da sadakin da ya taka kara ya karya ba, to bai san me ake ce ma alkur'ani ba. Duk zaman lafiyar da muke samu yana da alaƙa da kulawarmu da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba? Magana ce tawa wanda ya halice mu, dukkan mu shi ya halice mu, shi ya zubo mu cikin wannan duniya, shi yake ba mu ci da sha, shi yake kula da lafiyar jikinmu, shi ke kula da matsalolinmu na rayuwa, shi ya raba mana arziki, ya ba wannan da yawa, ya ba wannan kaɗan, ya sa wannan yana da buƙata zuwa ga wannan, ya durƙusar da wani a ƙarƙashin wani, ya tsara rayuwa tana tafiya bisa ga wannan tsarin, kuma shi ne ya yi maganar, kuma maganar shi za a koyar, aka ce ita ce madadin sadakin da za a ba da. Yau ai shi ne mafi tsadar sadaki a duniya, ya fi a baki naira miliyan 100 a matsayin sadaki, ko ba haka ba? A koya maka suratul fatiha ka iya, wallahi tallahi billahi ya fi a baka naira miliyan 100 baka iya suratul fatiha ba. Amma an za ka iya suratul fatiha haɗa ma da miliyan 100, ko sai a ce nurun ala nur, ko Allah shiga na da mu. So don haka idan aka ba da dukiya mai yawa kuma aka wayi gari ana so a rabu da mace, to wannan dukiya ta riga ta tafi. Allah ya ce a ta'khudunahu buhtanan wa ithman mubina, ko a karɓi wannan dukiya a matsayin buhtanan, wato kamar abin da yake kiran ƙarya, wa ithman mubina, da kuma sabo wanda yake bayyananne. Wannan aya kamar yadda muka bayani, wasu malamai suka istinbadin wani hukunci mai ban sha'awa cewa lafazin wa atitum ihdahunna qintara, lafazin qintara mun dai ce yana nufin dukiya mai yawa ko? Sai suka ce to wannan ya nuna ashe sadaki bai da iyaka, bai da iyaka a ƙasa, bai da iyaka a sama. Wannan abin da ake rubutawa a allunanmu a masallatanmu na cewa sadaki kada ya wuce rubu'u dinar ko kuma farkon shi rubu'u dinar, wannan abin ma anzalallahu bihi min sultan. Allah ya saka ma waɗanda suka yi wannan istinbadi da alkhairi, amma kuskure ne, ba daidai ba ne. Sadaki bai da iyaka a ƙasa, bai da iyaka a sama. Abin da ake so shine a ba da abu mai kima.
Sawa'an wannan abun wanda ake iya taɓawa ne, kamar dukiya a baka ka riƙe, ko wani gida wanda ga yanan ana gani da ido, ko kuma wata mota ce ƙanƙararriya, ko wata katafariyar gona ce, ko wani abu ne dai na amfani wanda za a iya mallaka wanda yana da wata kima, to wannan abin ya cancanta ya zama sadaki. Kun fahimci wannan? So don haka bai da yawa a sama, bai da yawa a ƙasa. Manzon Allah ya ce auren da ya fi albarka shine auren da aka samu sassauci a cikin sadaki. To sai malamai suka tattauna akan menene sassauci a cikin sadaki. Shin sassauci yana nuna cewa da mai kuɗi da talaka duka adadin kuɗi kaza shine sassauci a gare su? Suka ce a'a, domin akwai lokacin da za a iya cewa sadakin wance naira 5,000, wani talakan ya ga an tsananta mashi, ko ba gaskiya ba ne? Ko kai za ka ce to na menene abin tsanani a ciki, shi dai ya ga haka. Saboda me? Saboda kila baya da ikon wannan 5,000, kila baka sanya ake ma rayuwar shi tana gudana ba. To don haka zai iya ganin wannan 5,000 a matsayin kuɗi masu tarin yawa, a daidai lokacin da wani wannan 5,000 ɗin ba ta wuce ko a ƙasa ya kalle ta ya bal da ita ya wuce ba. Akwai wanda cikin jama'a ma ya duka ya ɗauki 5,000 yana ganin ƙasƙanci ne. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Don haka kenan sai suka ce shi kimar sadaki ana kallon wanda zai ba da, ana kallon wadda za a ba. Idan har ana so a ce ya yi tsada ko bai tsada ba, domin wani yana iya ɗaukar naira 10,000 ya ba da kuma a kalli kamar an tsananta mashi, a daidai lokacin da wannan iya ba da naira miliyan 10 ya ji ba a yi komi a cikin dukiyar shi ba. To amma sai malamai suka ce a yi ƙoƙari kada a sanya wannan tsananin ya zama wata alama daga cikin alamomin da za su nuna cewa wance ko ire-iren 'ya'yan gida kaza ba za a aurar da su ba sai da irin kuɗi iri kaza. Suka ce don kada wannan kuɗaɗen masu tsada su tsananta, su sa sadaki ya tsananta, wanda haka zai sa aure ya tsananta a tsakankanin matasa, wanda idan ya tsananta suka kasa yin auren zai kuma bayu zuwa ga aikata alfasha, wanda da 'yan kuɗi waɗanda ba su da yawa ana iya samun dama da za a aikata alfasha. An fahimci wannan? Sannan suka ce a gefe guda kuma ana iya rashin sa'a, mutum ya zo ya ba da dukiya mai yawa musamman a gidan talakawa a matsayin sadaki, kuma ya riƙa cin mutunci da wulaƙanci ga wannan ɗiyar, yana jin kamar ma sayo ta yi, musamman yanayin ɗokinsu wajen lokacin da za su amshi kuɗin. A ce ga yarinyar su Allah maɗaukin sarki ya kaddara wani mai hali ya zo zai aure ta, sai ya ce aka ce sadaki za a fidda sadaki, sai aka ce an sa mai sadaki naira 100,000, sai ya ce a'a shi naira miliyan 2 zai kawo. To in ba a yi sa'a ba idan gidan suna cikin talauci suna iya duk su ruɗe. Kun fahimci wannan? Ba wai dan wato ba su iya kashe miliyan 2 ba, amma za su riƙa jin wata rayuwa ce wacce iri ce wannan. Kun fahimci matsala? Sai su nemi wannan ruɗewar da za su yi da wannan azarbaɓin da rawar jikin da nuna gaugawar da nuna rusunawar, sai su sa su kaskanta idan wanda zai auri diyarsu. Daga ƙarshe sai ya zama ba su da kimar da idan ya abu za su iya tsawata mishi. Ana iya waye gari ya je ya ci gaba da cutatar da wannan yarinyar, yana zaluntar ta, yana mata rashin mutunci, yana mata kaza, ba su da bakin da za su iya cewa kada a yi, saboda ya riga sun riga sun zube a idan shi. Kun fahimci wannan? To shi yasa ake son ko da dukiya ta faɗo to yi mata tako. Wani lokaci ko babu ita ɗan yi kamar baka damu da ita ba, zuciyarka na nan tana mararinta, tana Allah ya sa kada a ce a yi gaba da ita, amma kuma kana ɗan nuna cewa a dakata sai wane ya zo. Ko kun dai fahimci abin da nake magana. Su wannan sai ya sa ƙimarka ta zama tana nan a matsayin ƙima, dukiyar kuma tana nan a matsayin dukiyar, sai ka ci moriyarta. Haka ai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan dukiya ta zo maka ba tare da zaka wuya ba, ba tare da kaskanta a gabanta ba, manzon Allah ya ce ka ci wannan dukiyar, halaliya ce a gare ka. Kenan wannan yana nuna idan dukiya za ta zo maka ko ta kowace hanya ce, za ta kaskantar da kai, ta wulakantar da kai, ta kwashe maka darajar da Allah maɗaukin sarki ya baka a matsayinka na ɗan adam, ko wata daraja ɗoriya akan ɗoriyar akan darajar ɗan adam, To bai kamata ka yadda wannan dukiyar ka amshe ta a madadin wannan abin da za ka ainihin wato amsa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. Akwai lafazi na al-ifda wanda ina ga kila ma iya, ko da yake matsala ce da wadda malamai suke ta tattaunawa, cewa tunda Allah ya ce wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. A lafazin al-ifda, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya fassara shi da jima'i, cewa alhali kun kusanci juna. To amma sai malamai suka ce, akwai malaman da suke wani irin fashin baki mai ban sha'awa, suka ce me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi lafazin wa qad afda ba'dukum ila ba'd? Madadin kai tsaye Allah ya ce wa qad jama'a ba'dukum ba'da, ko sai Allah ya ce wa qad afda. Suka ce wannan lafazin yana ba da hasken cewa ita zamantakewa aure ba wai wannan kusantar da ke tsakanin ɗa namiji da ɗiya mace kaɗai ne zamantakewa aure ba. Kyakkyawan mu'amala, shigar juna, fahimtar juna, gwamutsuwa da juna, shawara da juna, jin matsalolin juna, kowa ya shiga ɗan uwan shi. A wayi gari da tana gefe kana gefe, amma yanzu har kun nemi ku narke kun zama kamar abu ɗaya. Kun fahimci matsala? Wanda ai kafin ka aure ta kana ganin ta gingirin, kafin ta aure ka tana ganin ka gingirin. Da zaran ta shigo gida, mu'amala auratayya ta fara gudana tsakanin kai da ita, to sai wannan abin ya sa ku koma kamar za ku narke ku zama abu ɗaya. Narkewa ku zama abu ɗaya shi zai bayu zuwa ga samar da zuriya tayyiba, zai zama kuna da kyakkyawar fahimtar juna kenan. Da haka sai ce wannan abin wanda duka yake gudana a cikin zamantakewa aure, wanda babu shi a tsakanin wanda bai zama, wato bai zama miji ga wance ba, to shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Ina fatan mun fahimci wannan. Allah maɗaukin sarki ya ba mu dacewa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da aikata aiki na ƙwarai, ya ba mu ikon cikawa da shi idan ajalin mu ya iso. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Ya ’yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anansu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba.